أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Talata. Ya yi daidai da 8 ga watan Sha'aban, watan 8, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya daidai da 27 ga watan 1 miladiya 2026, wadda muke haɗuwa wannan masallaci na Juma'a mai albarka na Sa'id bin Zaid da ke nan cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin wannan littafi na Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan na Sheikh Al-Allama Fuad Muhammad Fuad Umar Abdul Baqi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma wannan shine darasin mu na 67 a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa ne inda muka tsaya. Kuma yau za mu tashi kan babi na 20, babu sujudit tilawa. Mun gama magana akan abin da ya shafi sujudus sahwi satin da ya wuce, muka tattauna abubuwan da ke ciki da sauransu. Na ƙarshe abin da muka dan shafa ba mu yi magana ba shine me, shin malamai sun yi magana wanda ya bar sujudus sahwi da gangan meye ne a kansa? Suka ce sallar shi ta ɓaci. Wanda ya bari da gangan sallar shi ta ɓaci. Amma wanda ya manta fa, sai ya zamana bayan har ya bar masallaci tukunna sai ya tuna. Imam Malik ya ce ko da bayan watanni ne zai zo in ya tuna zai yi wannan sujudu sahwi. Haka Imam Malik ya faɗa. Amma ruwayan Ibn al-Qasim cikin ɗaliban Maliku kuma sai ce sallar shi ta ɓaci, zai sake sallar ne. Amma wannan kaga abinda Maliku ya faɗa shine abinda mutane suke ciki, wanda ya manta wannan ba matsalar komai a ciki. To amma wanda ya bari da gangan suka ce sallar sa ya ɓaci, saboda wannan me wasa ne da abin da ya shafi harka na sallah da sauransu. Malai ce babu sujudit tilawa, sujada da ake yi wajen karatun Alƙur'ani. Malamai sun yi saɓani a cikin Alƙur'ani wajaje nawa ne ake yin sujada a cikin Alƙur'ani. Wasu sun ce guda 12, amma saɓani da ya kai kawo duka dai an yi ittifaƙi wajaje guda takwas a cikin Alƙur'ani ana yin sujudis sahwi, ana yin sujudit tilawa. To ƙarƙashin wannan shi ma abubuwa ne da malamai suka ƙari juna a kai, cewan wajibi ne ko kuma ba wajibi ba ne. To maganganu daban-daban, wadda shi ma kaga kamar inda ka sani wancan littafin na Ibn Taymiyyah ne sujudi sawi, to shi ma yana da wani ɗan ƙaramin littafi gashi nan bai fi shafi 50 ba, shi ma sunan littafin sujudi tilawa. Shi ma babu shi a kasuwa, sai dai dan a cikin Majmu'ul Fatawa shine dai nayi ƙoƙarin na ciro shi a cikin abin da ya shafi littafin sa da yake da shi da sauransu. To wannan shine sujudi tilawa, wanda yake shi ma littafi ne da yayi Ibn Taymiyyah wanda yake da alaka da wannan mas'ala na sujudi tilawa. To ba za mu ce za mu yi dogon bayani akan sa ba shi, saboda me, abu ne da ba kowane lokaci yake maimaituwa ba, kuma akwai maganganun malamai daban-daban a kai. Amma dai wasu suna ganin cewa wajibi ne saboda faɗin Allah da ya kawo, malam ya kawo ayoyin a farko abin da yake ciki da sauransu. Ibn Taymiyyah ya magana cewa me, innal ladhina, Allah ya kawo ayoyin tukunna a jere. Allah ya ce innal ladhina inna rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. To wannan shine na farko da aka kawo. Walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa zilaluhum fil guduwi wal bil guduwi wal asar. Wannan shine na biyu cikin suratul, wannan na farko malam ya kawo cikin suratul Araf, na biyu cikin suratul Ra'd, na uku cikin suratul Nahl. Awalan yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafayyu zilaluhu min anil yamin wash shama'ili sujadan lillahi wa hum dakilun. Walillahi yasjudu man fis samawati wa man fil ardi min dabbatin wal mala'ikatu wa hum la yastakbirun yakafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Wannan ma shine ne waje da yake cikin suratul An-Nahl. Cikin suratul Sajada kuma Allah ce innal ladhina utul ilma Min qablihi idha yutla alaihim yakiruna lil azqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakiruna lil azqani wa yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Wannan cikin suratu subhanallahi asra, suratul Isra kenan, cikin suratul Isra. Sannan ya zo cikin suratul Maryam, ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wa min nabiyyina min dhurriyyati adama, min an-nabiyyina min dhurriyyati adama wa mimman hamalna ma'a wa min hamalna ma'a Nuh wa min zurriyyati Adam wa min zurriyyati Ibrahim wa Isra'ila wa mimman hadaina wajtabaina idza tutla alaihim ayatul rahmani karru sujadan wa bukiya. Wannan ma shine me wanda yake cikin suratu Maryam. Sannan kuma bayan wannan ya zo a cikin suratu sura, bayan wannan ya zo cikin surar da Allah ya magana kan abu fa ulaika al-anbiya sujada wa idza tutla alaihim ayatul rahmani kharu sujadan wa baqiya. Util Allah ya kara kawo me fa haula fa ulaika. Wannan malam da ya kawo dai ya kawo abin da ke cikin suran, abin da ke ciki da sauran abin da ke ciki da sauran abin da ke ciki. Sai suratul Waqi'a, ita ma Allah subhanahu wa ta'ala ya magana wadkhulul baba, suratul haka ya zo ciki abin suratul Talaq, kamar da Allah wani sun ce suratul Sajada kuma suratul Talaq inda aka faɗa dai haka, wadkhulul baba sujadan wa qulu hitta. Wannan cikin suratul Baqara. Wasu suka ce a wannan baya daga cikin abin da aka kawo. Wannan dai saɓani ne da wasu malamai suka yi akan abin da yake ciki. Sai suratul Hajji, wasu wanda aka yi saɓani akai wajen suratul Hajji, alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash-shamsu wal qamaru wan nujuma wal jibalu wash-shajaru wad dawab wa kaseerun minan nas wa kaseerun haqqa alayhi al-adhab wa man yuhin Allahu ma lahu min mukrim inna Allaha yaf'alu ma yasha. To sai suka ce nan ma ana yin sujjada a cikin abin da yake ciki. Sai suka ƙara kawowa cikin suratul Namli. A cikin suratul Namli ma ya zo magana da Allah subhanahu wa ta'ala ya magana mai abin da yake ciki da wajahadu, abin da aka kawo shi ma dai ƙarshe abin da malamai suke magana, shi ma an yi saɓani cin ya ana yin sujjada a nan ko kuma ba a yi abin da yake ciki. So sai suratul Alif Lam Mim tanzilun sajada, ita ma ana yin sujjada a ciki, wanda manzo Allah yana karanta ta a cikin sallar asubahi duk ranar Juma'a, kuma yana yin sujjada abin da yake ciki. Cikin suratul Sad shi ma me abin da yake cikin suratul Hamim aw suratul Sad ko kuma suratul Hamim tanzilul kitab. Duk wannan dai abin da ya zo ciki kenan. Amma duka wannan an yi ittifaqi wajen guda takwas ɗin nan, amma sauran an yi saɓani ana yin sujjada a cikinsu ko ba a yi. Amma dai abin da yake akwai, wasu sun ce wajibi ne, wasu kuma sun ce ba wajibi ne. Kamar Imamu Ahmad ya kawo wasu ayoyi da yake da muƙarana da wannan ke gwadawa cewa wajibi ne a yi, saboda abin da yake cikin wannan abin da Allah ya magana akan umarnin cewa da suke in sun karanta ayoyin Allah za su yi sujjada, za su karanta abu da su yi sujjada da sauransu. Wannan dai ba komai ba ne, ba wani abu ne da yake da alaka da cewa abu ba. In an karanta an yi wannan, an dace da sunnar manzo Allah, saboda hadisai da suka zo wanda malam ba zai kawo su nan ba, wanda ba su zama muttafaqun alai ba. Shedan in dan adam yayi karanta surar da ake sujjada, in ya faɗi yayi sujjada, shedan zai fita da gudu yana kuka, yana cewa dan adam Allah ya umarce shi yayi sujjada, yayi, in yayi sujjada zai samu gidan aljanna, yayi kuma gashi sakamakon sa aljanna. Shi kuma Allah ya umarce shi yayi sujjada ya ki, sannan me sakamakon sa wutar jahannama. To wannan abin yana cin rai ma shedan. To ko dan wannan ma mutum ya kamata mai wani lokaci a dinga yi, in an karanta haka sai a yi. Amma matsayin da gardawa za ka ga cewa a wajen karatun allo za ka ga me in an zo sai ga ba za a karanta ayan ba, sai a tsallake iya harafin, sai ga an tsallake. Ko da karatu malam Yahuza in ka jin ya zo ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin min zurriyyati Adam wa min zurriyyati Adam wa min zurriyyati min hamalna ma'anu wa min zurriyyati Ibrahim wa Isra'ila wa mimman hadaina wajtabaina idza tutla alaihim ayatul rahmani karru sujada, sai ka ji ce wa khalafa min ba'dihim khalfun, ba dai karanta me wa bukiya din, za ka ji an ce me wa khalafa min ba'dihim khalfun, haka za ka ya wuce, ba za ka ji ya karanta wannan wajen ba, saboda a garda a tsangaya ana yin wannan abin da yake ciki. So amma gaskiya a iya bincike da malamai suka fi tabbatar cewa babu inda aka ce in mutum bai karanta ba ba zai yi sujjadan ba da sauransu a abin da yake ciki. Amma dai abin da yake akwai, in ka karanta in kai shi kenan, in ba kai ba kuma shin wanda yake kake ji ana karantawa, wanda ya karanta in yayi sujjada kai ma za ka yi in ka ji. Amma in bai yi ba To kai ba za ka yi ba kai ba, saboda shine ke jagorantar abu. Kuma shin ana yi da alola ne ko kuma babu alola, ko ba alola? Ana yi ko babu alola za ka yi, ko ba alola za ka yi, saboda kamar sujudu shukur ne haka abin da yake ciki. Shin to akwai azkar da ake yi a ciki ko babu? Nan ma wani tambaya ne. Shin azkar da ake na sallah ake ko kuma wannan me? Wasu malamai suka ce addu'o'i ake yi kawai, addu'o'i za ka yi da girmama Ubangiji da sauran abun da yake ciki da sauransu shine. Na'am. Malai cewa Ibn Umar radiyallahu anhuma qala كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ علينا السورة فيه السجدة فيسجد ونسجد حتى ما يجد أحدنا موضع الجفا. Wannan hadisi na Abdullahi dan Umar, idan Allah su tabbata a gare shi, shi da ma'aifinsa, yake cewa manzo Allah barka su tabbata a gare shi ya kasance yakan karanta mana surar da akwai sujjada a cikinta, sai manzo Allah yayi sujjada, mu ma mu yi sujjada tare da shi, har ma ɗayan mu baya samun inda zai yi sujjada a ciki. Wannan na gwada ba a sallah ba kenan. Kawai manzo Allah na zanne na karanta musu Qur'ani. To in aka ana tattare waje ɗaya, kaga me, in yayi sujjadan to sai a samu wasu za su yi sujjada har ma wajen da me wani ma ba zai samu wajen da zai sujjada ba, saboda ba sallah ake ba, saboda ana karatu ne, ana karanta Qur'ani ne da sauransu. Wannan ba kaga me ke gwadawa? Manzo Allah ya karanta kuma ba sallah ba yayi sujjada, kuma ya karanta a sallar ma kuma yayi. Wa an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qara'ana an-nabi sallallahu alaihi wasallam an-najmi bi Makkah fasajada fihi wa sajada man ma'ahu غير شيء أخذ كفه من حصين أو تراب فرفع إلى جبهته وقال يكفيني هذا فرأيته بعد ذلك قتل خافرا. Wannan hadisi na Abdullahi dan Mas'ud, idan Allah su tabbata a gare shi, yake cewa manzon Allah buka su tabbata a gare shi ya karanta mana suratul Najmi a garin Makka. Da ya karanta kuma sai ya sujjada, da ya faɗi ya sujjada, duka mutanen da suke wajen sai suka yi sujjada, duka suka faɗi suka yi sujjada. Gaira shehun akaza khaffun min hasi, sai dai wani tsoho shine Abu Jahal. Wani ruwa ya tabbatar da cewa Abu Jahal ne shi, sai ya ƙi yin sujjada, kawai sai ya ɗebi ƙasa haka a hannunsa, sai ya ɗan taɓa a goshin, sai ya ce wannan ma ya ishe ni. Yayi wannan abu, ya ce wannan ma ya ishe shi. Farafa ila jabati, sai dora ko zuwa goshinsa kawai dan shafa ƙasan, shi kenan, ya ce wannan ma ya ishe ni. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ya kafi ni, ya ishe ni haka. Ya ce Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai na gan shi ranan yaƙin Badar da aka yi an kashe shi, an kashe shi kafiri. To wannan na daga cikin girman kai da yayi a lokacin ba. Kuma wannan sujjadar ita ce kissar da ake cewa qissatul garanik, wanda aka rawaito cewa qissatul garanik, duk da bata da inganci, akwai maganganu daban-daban akan ta, cewa manzo Allah da ya zo, ai Allah yayi magana kan me? Afara'aytumul lata wal Uzza wa manata as-salisata al-ukhra alakum adh-dhakar wa lahum unsa tilka qismatun diza tilka me. Kaga me da Allah ai ƙarshen Allah ya ce me? Ƙarshen sura Allah ya ce me? Fasjudu lillahi wa abudu. Sai faɗi wannan aya a ƙarshe. To wannan sai duka suka faɗi suka yi sujada, Qurayshawa da mushrikai da musulmai duka, saboda ai sun ji an ambaci Lata da Uzza a cikin sura, amma ai an ambace su ne me? Ana zargi ne, ba yabo ba ne ga wanda suke bauta musu. To amma su sai suka ji, sai shedan ya raya musu a kullun, suka ji me? Cewa wai manzo Allah ya ce me? Tilkal garani qulula wa inna tilkal garani qulula wa inna shafa'atuhunna laturtaja. Sai shedan ya jefa musu a kunnen su wannan magana. Malamai suna fassarawa akan maganan faɗin Allah da yake cewa cikin suratul Hajji akan me? Akan abin da ya shafi annabawa, idza alqa shaytanu fi ummiyati fa yansiqu Allahu ma yulqi shaytanu fitnatan thumma yahkumu Allahu ali ayatina. To wannan ayar sai suke ɗauka cewa me? Abin da yake ciki ne da suke aka ce manzo Allah ya faɗi wannan magana, amma dai tabbatacciyar ruwaya malamai suka ce bai inganta wannan abu ba. Ibn Muhammad Nasiruddin Albani yana da risala, yar karamar littafi haka da yayi akan wannan Qissatul Garanik, dan ƙaramin littafi ne wanda bai fi kaman wannan din ba haka. Wani lokaci mun taba karanta shi a nan garin kaman 2012 haka, mun yi daura wani lokaci aka karanta mana shi. Dr. Rabi Umar Musa Rijiyar Lemo ya taba mana daura akan littafin. Ina da shi, yana nan dan ƙarami ne haka, muzakkira ne muka yi muka karanta shi. To wannan kissar, abin da malamai suka ce gaskiya ba ta inganta ba saboda gurgurdun hanyoyin da aka bi da sauransu. To a wannan lokacin ne Abu Jahal ya ƙi yin sujjada shi. Kuma a ƙarƙashin wannan aka samu mutanen da suka yi hijira zuwa garin Habasha, hijiran farko da suka yi zuwa Habasha, Sai labari ya kai musu cewa fa duk Qurayshawa sun musulunta. Saboda wani ai iya wannan ranar ne kawai ya zo ɗakin Ka'aba ya gani. To da ya gani ya ga sun faɗi sun yi sujjada tare da manzo Allah, me zai je ya faɗa? Zai ce duk sun musulunta. Kawai sai labari ya isar ma wanda suka yi hijira cewa fa Qurayshawa sun musulunta dukansu. Me yake akwai? Su dawo ne kawai, me da a samu aminci da sauransu. To wannan lokacin sai suka yi ƙoƙarin suka dawo, hijira na farko da suka yi, sai suka dawo garin Makka. Da suka dawo sai suka samu wannan labarin ba haka ba ne. A lokacin Uthmanu dan Affan da shi aka yi wannan hijira. Har da Uthmanu dan Affan aka yi wannan hijira, aka tafi a lokacin. To kaga a lokacin shi da ya dawo sai bai koma ba, sai wasu ma suka ƙaru cikin tafiyan, sai aka samu ƙarin wasu da suka koma can suka tafi. A wannan lokacin ne hadisin da ya zo cikin Bukhari da Muslim, hadisin mai tsayin nan, hadisin Abu Sufyan, hadisin Nana Aisha da ta yi magana akan labarin manzon Allah da abin da ya shafi mai da shi sarkin Hirakal ɗin, tambayoyin da ya ma Abu Sufyan, su'alatul ashara ko kuma su'alatu ida ashara, wadda ko tambayoyi 11 ko 12 ko kuma 10, gwargwadon dai abin da malamai suka irga. Ya tambayi manzo, ya tambayi sufofin manzon Allah da ɗabi'un manzon Allah da alƙawarra da sauransu da komi. Bayan ya gama tambayoyin kuma sai ya ce, na tambaye ka akan kaza ka ce baya kaza, na tambaye ka kan kaza kaza ne. Yace kuma haka annabawa suke duka, ya faɗi sufofi. Yace da sannu har sai ya mallaki wannan ƙarƙashin ƙafa na ɗin nan, sai ya mallaki wannan. Yace inda zan samu lokacin da zan iya, da zan je ni in zama ni ne mai ɗiba masa takalma. Haka ya faɗa. To lokacin ne Abu Sufyan bai musulunta bai dawo. Yace amma laqad amira ibn Abi Kabsha, laqad amira Amru ibn Abi Kabsha. Yace lallai al'amarin manzon Allah fa, kaga wani abin da ke cikin Larabawa da suke manzon Allah ya kace masa Ibn Abi Kabsha, Ibn Abi Kabsha, wai kakansa ne fa ake danganta shi kuma da wannan abin ana mai aibi. Saboda ma'aifin manzon Allah, kakansu manzon Allah yayi alƙawarin cewa in an haifa masa, aka sake haifa masa namiji, to zai yanka shi, saboda an jera masa ‘ya'ya maza, in an haifi namiji zai yanka shi. To sai aka haifi mahaifin manzon Allah. Da aka haife shi sai aka ce to yanzu ya za a fanshe shi, kuma ya ji yana son shi. Sai aka ce to ya sa raƙuma a yi lissafi, aka sa raƙuma 10 bai yi ba, aka sa 20 bai yi ba, aka sa 30 bai yi ba, da aka je 100 tukunna aka iya fansan shi. Kaga ai me an fanshe shi ne. To kuma na biyu, ai Annabi Isma'il Allah ya ba da umarnin a yanka shi. A ina aka ba da umarnin a yanka shi? A nan garin Makka ne. Allah ya ba da umarnin Annabi Ibrahim ya zo ya yanka shi. Kuma daga baya me wa fadainahu bi zibhin azim, aka fanshe shi ma da wannan. To kaga me manzo Allah shi yasa yana danganta kansa ya ce shine jikan ƴaƴan wanda me aka yi niyan yanka su sau biyu duka, da kakansu Annabi Isma'il da kuma shi ma'aifinsa. To duka wannan ne sai aka danganta shi wai daga ma'annan abin da ya faru. Yace to lallai abin hatta wai sarkin baƙaƙen fata yana jin tsoron manzon Allah. To wanda abin ya ba su mamaki tun a wannan lokacin suka gane al'amarin manzon Allah ba al'amari ne da yake ɗan ƙarami ba, lallai abu ne mai girma sosai wanda zai tabbatar ma cewa me da'awarsa za ta ci ko ina da ko ina. Kuma sai da aka zo ya musulunta, amma ya ɓoye musuluncinsa da ya bar duniya, kuma manzon Allah ya fita wajen gari ya masa sallah. Wannan na gwada cewa shi Allah ya taimake shi ya tsallaka. Ya dinga kuka lokacin da ya ji an karanta masa suratu Maryam, siffofin Annabi Isa da komi, ya ce wallahi mu ma wannan shine a cikin littafin. Ya faɗi wannan magana. To duka wannan shine dogon abin da ya faru na sake hijira da aka yi na biyu. To sai zama mutane da yawa ne. Hijiran farko shine aka tura Abu Sufyan akai ya je ya dawo da su. Hijira na biyu kuma to sun riga sun samu wajen zama, magana ya ƙare. Al-Abbas shine mai shugaban su a can, aka je aka tattauna a gaban sarkin da komi abin da yake ciki. Na sai mu je hadisin mu na gaba. Wa an Zaid bin, to kaga wannan na gwada mana kai cewa me girman kai ya hana shi yin sujjada. To wannan girman kan kuma ta halaka shi. Ai shedan ma abin da ya halaka shi kenan. Shedan girman kai ya hana shi yayi sujjada da aka umarni. Bai duba girman wanda ya umarni ba, shi mai duba Annabi Adam. Shi shedan an halicce shi tun kamun Annabi Adam, amma yana shiga aljanna, yana abin da yake so da sauransu, yana zama cikin mala'iku. Sai aka zo sai aka ce to an ba da umarni yanzu a yi sujjada duka. Shi sai girman kai sai ya ƙi yin sujjada. Sai ga ya raina Annabi Adam, ya za a halicci mutum a gabansa Kuma a ce masa sujjada, kuma da ƙasa aka halicce shi, sai wannan girman kan ta sa shi. Kamar yanzu misali, ka je gidan soja, kana tsaye, sai aka ce to yamma ya za a daga tuta, sai ka ce kai ba za ka bi dokan gidan soja ba, ka ci gaba da tafiyarka. Kaga akwai matsala. Duk abin da ya faru da kai ba za ka ce wani abu ba. Kuma lokacin da in kake wajen, in aka ba da umarni, a lokacin da aka ba da umarnin, ko ma ba daga tuta, in aka ba da umarni a tsaya, sai ka ce aka to ai kai ba soja ba ne, ba za ka bi umarnin su ba, bari ka ci gaba da tafiyarka. To kaga yanzu me zai faru da kai? Kaga duk abin da ya faru da kai ne kai ka jawo. Ashe lokacin da kake wajen, umarnin ya shafa har da kai. To shi shedan sai ya duba cewa yana ganin kamar shi tunda ba mala'ika ba ne, to wannan umarnin baya daga ciki. Saboda haka sai ya girman kai, sai ya rena abin. Su kuma mala'iku sai suka yi sujada saboda umarnin Ubangiji. Su ba sun duba girman Annabi Adam ba ne, a'a, waye ya ce ayi sujada? Ai Allah ne ya ce ayi. To girman Ubangiji shi za suka duba, sai suka yi sujada, ba sun duba girman shi Annabi Adam ba ne. Shine abin da ke tafiya. To shi yasa akwai abubuwa da yawa na ibada da ba za ka duba girman wani abu ba ne, a za ka duba umarnin Ubangiji akai, umarnin manzon Allah akai. Shi yasa yanzu kana da iyaye, duk abin da suka ma mummuna, sai ka duba girman Ubangiji da ya ce a musu da'a, sai ka duba girman nauyin da ke kansu, kanka nasu, cewa me Allah ne ya ce a musu da'a da manzansa, kuma in dai ba haɗa Allah da wani ba ne a cikin da'a, an ce dole ka yi. To ashe kaga me, sai ka haƙura. Kaga yana daga cikin umarnin da aka yi da sauran abin da yake ciki. So malai cewa an Zaid bin Sabit radiyallahu anhu anna Ata ibn Yasar annahu su'ila Zaid bin Sabit radiyallahu anhu فزعم أنه قرأ على النبي صلى الله عليه وسلم والنجم فلن يسجد فيه. Wannan hadisi na Zaid bin Sabit, idan Allah su tabbata gare shi, Ata ibn Abi Yasar, Ata ibn Yasar ya tambayi Zaid bin Sabit, idan Allah su tabbata gare shi, ya ce fa za'ama. Wannan za'ama ɗin nan me yana nufin? Ya ji ne. A wajen su za'ama yana daga cikin abin da ke daidai, tabbas ne, ba zato ba ne a ciki. Ai ya ga manzo Allah ya karanta suratul najmi amma bai sujada a ciki ba. Shi yasa nace muku cikin saɓani da aka yi cikin suratul najmi ma suna ganin me babu wannan sujada, ba za a yi ba. To wannan ma duka saɓani ne da aka yi akan me guda takwas ne ko 12. To duk ƙari ne da ke ciki da abin da yake ciki da sauransu. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Abi Rafi'in qala sallaitu ma'a Abi Hurairah radiyallahu anhu al-atamata فقرأ إذا السماء انشقت فسجد، فقلت ما هذا؟ قال سجدت بها خلف أبي القاسم صلى الله عليه وسلم فلا أزال أسجد به حتى ألقاه. Wannan hadisi na Abu Huraira, idan Allah su tabbata gare shi, yake cewa Abu Rafi ya zo ya tambayi, ya yi sallah bayan Abu Huraira, idan Allah su tabbata gare shi, al'atamata, ko sallar mangariba ko sallar isha'i, duk dai mun fassara ya baya da ya wuce. Sallar salatul atama ana ce ma isha'i atama, ana ce ma mangariba atama, duk suna iya faɗa mata, amma dai sallar isha'i ita suka ce mata al'atama. Sai Abu Hurairah karanta idan sama'un shaqqat, da ya karanta fasajada fiha, fasajada sai sujada. Fa qultu, sai na ce masa me wannan Abu Hurairah kai me kake nufi? Qala, ya ce sai sajadtu biha khalfa Abul Qasim. Abu Hurairah ya gama ai, sai ce ni na yi sujada a bayan Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam, kuma ya karanta wannan sura. Saboda haka ya ce me fala azalu asjudu hatta alqahu, baran gushe ba ina sujjada akan wannan sura ina karanta har yana riske manzon Allah. To in sunna ta manzon Allah ne kai, wani ya zo ya kushe ya faɗa, ba ruwanka, kai dai ka ci gaba da yin ibadarka, ka ci gaba da ibadarka, ba ruwanka da shi. Eh, Malikiya ba sa kaza, eh, Malikiya ka ce ka bi ko manzon Allah? Manzon Allah ka ce ka bi. Sai a ce ma to ai ka'ida Malikiya ba sa yin jalsatul istira a masallacin su, saboda haka in ka je kar ka yadda kai. A'a, manzo Allah yayi, wanda yayi sallarsa ta yi, wanda bai ma sallarsa ta yi, amma bai kai ayi saɓani har ayi ja'in ja ba, har ayi zage zage, ayi cin mutunci. Kana bin liman, shi sallama ɗaya yake yi, wannan sallama biyu yake, ba ruwanka, sallah ta yi. Hadisi ya zo na hadiya na Aisha, manzo Allah ya sallama ɗaya. Hadisin Salama bin Aqwa ya zo, ya ce mun yi tafiya da manzon Allah a cikin dare, yayi sallah kuma na ji yayi sallama ɗaya. Shikenan magana ya ƙare. Dama dai tahlilu har takbiru wa tahrimu har taslimu, shikenan magana ya ƙare. Ba saɓani ne da za a ci mutuncin mutane ba. Mu a nan ne fa sabanin da bai kai ya kawo ba sai ya zama abun gaba.
Amma wallahi ƙasashe daban-daban suna saɓani malamai kuma su gama komi ba kowa na ganin mutuncin kowa. Yanzu Malam Albani yana da saɓani da mutanen garin Makka, Saudiya. Ta kai ba har sai da suka kore shi a ƙasan, suka ce suka kore shi a cikin ƙasan kwata-kwata, saboda ya saba ma manyan malaman su a fatawoyinsa. Su sun ce wajibi ne mace ta sa himar da ta sa niqab, wajibi ne ta sa himar, amma ya niqab fa sun ce wajibi ne, shi kuma ya ce wannan ba wajibi ba ne, ba daga ciki a fatawarsa. Wasu abubuwa ya saba musu saboda zahirin hadisai, su sun saba masa kan wasu abubuwa saboda Hanabila suke bi, shi kuma baya bin masabar kowa, a yana bin me abin da hadisi yake akai. Saboda haka ta kai masa suka kore shi a ƙasan, amma bai sa malaman ƙasan sun ci mutuncinsa ba, bai sa ba su ga darajarsa ba. Saboda hakan an tambayi Uthaymin, su Bin Baz da sauransu, an tambaye su game da Albani, sukan faɗi kyawawan maganganu a kansu. Kai dukkansu suka ce ba su ga wani wanda yake sama ta masa rumfa a wannan zamanin wanda ya san hadisi kamar shi ba. Bai ci mutuncinsu ba, ba su ci mutuncinsa ba. To saboda haka mu muke ɗeban zafi a nan ƙasar, muke ɗiban abubuwa mu ta buga shi akan mu ta kai kawo. Dukkan mu Ahlus sunna ne, to mu yi ƙoƙari mu haɗa kai. Dan masailin da suke tsakanin mu wannan dama ba za mu wala yazaluna muktalifina illa man rahima rabbi. Ba zai taɓa yiwuwa a ce an daidaito ba, amma dai mu rufe kar matsalar mu ta zama wai dan uwanka Ahlus sunna shine matsalar ka. Ɗan bid'a su yaƙe mu, ɗan shi'a su yaƙe mu, ƙalaƙata su yaƙe mu, mu kanmu a gida ma muna yaƙan junanmu. To ina za mu ci nasara? Maganar gaskiya ne, mu kanmu a gida muna yaƙan junanmu. Wani ya ce shi ɗan izala ne, wani ya ce shi ba ɗan izala ba ne. To saboda haka sai ana yaƙan juna. Kawai mujarradin wannan kalmar da wani ya ce shi ɗan izala ne, wani kuma ya ce shi ba ɗan izala ba, shikenan sai a yaƙa juna akan wannan, a ta kai kawo, a ta faɗin maganganun da bai dace ba. Wallahi bai da amfani, bai da amfani. Ilimi shi ke warware komi, amma jahilci baya cin nasara. Shi yasa shi ilimi babu abin da ya fi shi. Shi yasa Alberi yake cewa me? Laqad sahabta a'laman kibara falam araka iktadaita bima sahibta. Yace kai abokai da malamai manya manya, amma ban ga akwai aikin alakanka da malaman ba. Wani za a gan shi yana alaka da ilimi da komai, amma babu aikin a aikace, babu ilimin a aikace. Shine wa nadaka alkitabu falan tajibu wa nabbahaka almashibu falan tabahata. Littafin ka ya kira ka amma baka ansa ba, kuma har tsufa ya zo ya riske ka, amma baka yi tuntuni kai duba abin da yake cikin rayuwarka ba. To kaga duk wannan illa ne da muke ciki. Kowa ya dawo cikin taitayinsa da sauransu da abubuwan da yake ciki. Abin da bai kai ya kawo ba, ba za mu yi ta saɓani mu ta kai kawo ba. Sahabbai sun yi saɓani, saɓani suka yi akan abu, wani su ma har an kai ma an yi yaƙi tsakani, amma bai hana sun ci gaba da alaƙa da juna ba. Fatawoyin Abdullahi dan Mas'ud, shi a wajensa da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas ba su cikin musafin Qur'ani. Su wannan an saukar da su saboda ta'awuzi ne, amma ba su cikin musafin shi a rubutunsa. Amma sauran sahabbai duka kuma suna ga akwai shi, amma ba su yi zage zage ba. Wani ya ce shi yana Kufa, Abu Musa al-Ash'ari yana Sham, wancan na ce Maliki, wannan na ce Maliki, amma duka ɗaya ne, duk Qur'anin ne. Wannan na ganin fatawa kaza, wannan na ganin fatawa kaza, amma duka ba su saba ba. Maliku ɗalibin Abu Hanifa, Shafi'i ɗalibin Maliku, Ahmad ɗalibin Shafi'i, duka wannan me kuma za ga mazahib ɗin duka suna me, suna jere. Amma a cikin su waye zagi wani, waye ci mutuncin wani? Kana da ruwaya kwaɗe da ta wani ya ci mutuncin wani? Babu. To amma wannan sabanin da yake tsakanin mazahib ɗin bai kai ma a ce an yi zage-zage ba. To shi yasa in muka dawo kan addini tsakani da Allah, sai mu zanna lafiya. Amma muka ci gaba da saɓani, mu kanmu ba mu zanna lafiya ba, to ina za mu ci nasara akan abin da muka sa gaba? Dole muna da ƙalubale. Wallahi in duk duniya a yanzu ba mu da abin da ya fi mu dawo mu haɗa kai a yanzu sama da komi wallahi. Baran ma mu Ahlus sunna, duk duniya ba inda ake yaƙa, ba wanda ake yaƙa ba Ahlus sunna ba. Ɗan bid'a su ba ruwan, saboda an san addinin su na me, na shirme ne. Ba inda ake barin mutane aƙalla ba a yaƙan su sai yan bid'a. Amma in an ce ma Ahlus sunna ne, to ta ko ina ana yaƙan mu. Yan bid'a sun samu a gaba.
Kafaran duniya sun samu abu saboda sun san mu ne akan addini da in an bari addinin ya tsayu akan abin da muke kai, to wallahi ba za su iya cin nasarar komai akai ba. Kana ganin littattafan da ake karanta yanzu, wannan littafin da muke karanta ba hadisan cikin Bukhari da Muslim ba ne? Hadisan cikin Bukhari da Muslim. To sun akwai wanda yake so? Kaga babu. Wani ma yanzu na nan a unguwan nan da komai, inda zai samu wani hanyar da za a hana karatu yana so.
Ina mana da asuba da dabara ai.
To ka gani? To duk wannan me ke gwada ma? Wai ana gwada ma cewa wai kai da ka tsaya akan abin da kake siratal mustaqim, ana faɗa da kai. Kuma wani abin da zai baku mamaki, in ka je ka ɗauki tafsirin, wannan tafsirin da kake gana na firiya da tafsir na Sheikh Ibrahim Yas, yana daga cikin abin da ya faɗa abin mamaki, shi ma ya inganta wa'annan hadisai da suke cewa inna abi wa abaka finnar. Ya ce duk ma wani hadisi da ya zo cewa iyayen manzo Allah musulmai ne, ya ce ƙarya ne, ba su inganta ba. Amma sai a bar wancan, sai a zo a ce kai maƙiyin manzo Allah ne, sai a zage ka, a ce wai kai ka ce ai hadisan manzo Allah, ai hadisi iyayen manzo Allah suna wuta, sai a ce kai dan izala ka ce iyayen manzo Allah suna wuta, kuma kai ka faɗi wannan magana. Dan Allah, a cikin duk Najeriya waye ya ce shi ya rawaci wannan hadisi? Akwai wanda ya rawaci wannan hadisi? Lokacin da aka rawaci hadisin shekara nawa? Musulun da ya rawaci hadisin yaushe bar duniya? Wani ma an ka turke shi bai san ma mai asalin sunan Musulun din ba, bai ma san yaushe aka haife shi ba, bai ma san yaushe bar duniya ba. Sai yana ganin Musulun nan kaman wani dan izala ne, ɗalibin Dr. Sheikh Malam Muhammad Gumi ne marigayi, kamar nan nan yake. Wani ma haka yake gani. Kuma akalla mutumin nan ya fi shekara 1200 da wani da barin duniya. Yanzu Musulun ya bar duniya 250 da 66 da 65. Akalla a yanzu ya kai shekara kusan 1200 da wani da barin duniya. Kana magana yanzu yanzu ne? Ai ba magana yanzu yanzu ba ne. To amma duka ba a gani, sai a je a faɗa, a danganta ma maganar da kai ba ka faɗe shi. Wannan ita ce shuba. Yanzu kun ga duk abin da ke kai kawo na hidiman masussukan nan, wallahi a yanzu ma abin da ya bayyana cewa akwai wanda sun ware wasu kuɗaɗe da za a kashe don a yaƙi littafin Sahih Bukhari. Kuma yau in an ce an ƙona littattafan Bukharin nan da sauransu, wallahi muna da malaman da za su dawo da shi da isnadinsa da ka. Kuma duk hadisin da ka zo ka ce akwai shi a Bukhari, ya mu ce karanto shi. Ga karanto shi, insha Allah in akwai shi za a ce ba akwai, in babu kuma za a ce ma babu shi. Kuma me ka'idodin da Bukhari ya sa, me ka'idodin Muslim din, duka akwai, malamai sun yi magana haka. Littafi ne ya wuce gaban duk miliyoyin mutane, amma wai ba a ce ga nan kaza nan kaza ba, a sai kai yanzu da ka zo ka ce nan ba daidai ba ne, nan daidai ne, nan ba daidai ba ne, saboda kai ka kawo iya karatu duniya. Allah ya sauwaka. To kaga shi Abu Hurairah ce me? Fala azalu asjudu bihi hatta alqahu. Shi kawai mujarradin manzo Allah ya aiki, to magana ya kare, ba ruwanka da wani. Wallahi duk girmansa da matsayinsa bai kai manzon Allah. To saboda haka in mutum kai sunnar Manzon Allah, ba ruwanka da wani, ba ruwanka da wani ya ce baya yi ko bai dace ba ko wani abu. A'a, kai dai kai tsaya akan abin da kake kai, amma ka tabbatar da kana da hujja, kana da hujja za ka yi abu, ba kuma inda za ka je ka samu wajen jahilci kuma ka yi ba. Ba za ka je ƙauye kawai yanzu tuna cikin jahilci ba san ma mai addini mutum ka je ka kawo wani abin da ke za a samu saɓani a kai ba. A'a, ka tsaya a hankali a hankali. Manzo Allah bai fara komi ya ce lokaci ɗaya ba, a'a, an bi shi a hankali a hankali. Giya ba a haramta ta ba sai shekara na bakwai bayan hijira. A'a, ana nan ana nan, sallan juma'a ba a fara yi ba sai da aka je garin Madina. Wasu kiran sallah da sauransu ba a ci gaba da yin wasu ba sai da aka je garin Madina. Wasu ibadan ma duka ba a yi ba sai da aka je can. Duk saboda me? Ana tsoron me zai je ya dawo. Shi addini haka yake. Yanzu yau yau mu ne musulunta, to za ka ce masa kuma komai ya yi daidai ba. Sai a hankali zai yi, a hankali a hankali zai koya, zai yi. Shi yasa yanzu babu inda aka fi yawan musulunta sama da ƙasashen Turawa. Yanzu ne suka sa addinin a gaba, yanzu kuma ake musulunta wajensu. Yanzu wanda aka yi muƙabala da shi da Indiya ɗin nan, wani wanda ya ce babu Allah, shi ya kore sama da shekara 80 da wani abu yana duniya, kuma yana da waƙoƙi daban-daban da ya rubuta na fina-finan Indiya, kuma ya yi fina-finai daban-daban. Wani matashi ɗan shekara bai fi 50 ban ya kai ma, Yanzu ne ma yake fiye jininsa. Ya je muƙabala da shi a gaban al'umma cikin awa 1 da ɗan wani mintuna kaɗan, ya ƙure shi, ya kasa ba da ansan komai. Miliyoyin mutane suka musulunta. Har yanzu ana ta musulunta sanadiyyar wannan muƙabalar da aka yi, saboda ana ta translation nashi da yare daban-daban daban-daban. Mu ma yanzu muna ta ƙoƙarin, insha Allah, muna son a samu waɗanda za su mai da shi da Hausa, a mai da shi da Hausa, a zo a sa shi a gidajen TV da muke da su, a sa shi a gidajen rediyo da muke da shi, a mai da shi da Turanci, a zo a sa a wajenmu a ji. Don me? Don a yaƙi wannan masu aƙidar, saboda suna nan sun ce nature ne kawai ya kawo rayuwa, nature ne. Ita nature ita kuma waye yayi da waye yayi nature? To wani abin mamaki ne. To ka ce nature, to ita nature kanta waye yayi ta? Ta ina ta samu kanta da kanta? Me ya ƙirƙiri?